Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare. To a yau dai insha Allahu za mu kawo muku wani audio wanda muka yi masa take da su waye suka fi kishin annabi tsakanin Malam Abdul Jabbar da gwamnati da kuma malaman maja. Wannan audio ne wanda malam ya yi shi zuwa ga gwamnati kenan da kiristocin kudu, wanda lokacin da wata waƙi'a ta faru a shekarun baya a garin Kano kenan, a kasuwar Shehu Nasiru Kabara rahimahullah. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan muhimman bayanai na malam. Mu haɗu a wani zaman insha Allah.
Kar Allah ya sa a yi mana shi. Wannan yaban ba ma buƙatarsa, ba masu sukan mu akan iyar da wannan saƙon ai ta tai, don wallahi ba za mu daina ba. Fa qul li bi rabbika hadha huwa ma qalahu Ammaru la aqallu wala aktharu. Wannan shine kalmar da Ammaru ya faɗa, wanda suka cika littafai ya afka masa, ya afka masa, to ga afkawar ba ƙari ba ragi. Fa qul li bi rabbika, ga mun tsakaninka da Allah, kaifa yumkinu liman yuridu tabrid hadha al-mutadi an yazkura hadha al-kalama fi muqabil ibahati qatl Ammar? Yaya wanda suke son su halattawa wannan dan ta'adda Abul Gadiya kashe wannan babban mumini Sayyidina Ammar ibn Yasir, ta yaya za su kawo wannan hikayar? Ba za su kawo ta ba, domin sun kawo ta za a gansu mutanen banza, sai su rufe su ce ya afkawa Usman. To sai ku ce me ya faɗa? Dan mutum ya gane na'am, afka wannan ta cancanci Abul Gadiya ya datsa kansa yana kokawa akan kan, ko bata cancanta ba. Duk mai hankali zai ji in dai haka musulunci yake, ba addinin yi bane kawai dan ka ce da wani na asalan shike na musulunci halatta a tsinke kanka. Ba Sayyidina Ammaru dan Yasir ba, ko a cikin mu nan musulunci kimar rai ya wuce dan wani ya ce da Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu na asal, musulunci ce a kashi a tsinke kansa. Inda zai zama haka da bai cancan da bai zama addinin rahama ba. Dan ka ce da wani shugaba a musulunci kawai mai yawan gashi a jiki a ce a tsinko kanka, to da bai cancanta a bishi a matsayin addini ba. Da tuhumar da ake mana na ta'addanci ta tabbata. To kun ji irin ta yadda ba sa son in karanta littafin nan, saboda in dai mai hankali ya ji ni, a aje imani guguda kawai mu ɗauka wani tarihi ne na labarin duniya ya faru, duk mai hankali zai zama tare da maganganun nan nawa. Dan kai ma a matsayinka na ɗan adam ba za ka so jinin mutum ya arha haka irin yadda Fi'atul Bagiya suka arhantar da shi. Kai ma kana cikin matsala. Kuma wannan koyarwar ce yau ta ja abin da ake a ɗana bam a masallaci, a ɗana a kasuwa, a ɗana a asibiti, a ɗana babu gaira babu dalili. Yara 'yan shekara 10, shekara 7, 8, a yi musu jigida da bam a tura su cikin yara 'yan uwansu. Duk wannan koyarwar ce ta su Abul Gadiya da Sarkin Sham. Daga ita ce jini ya arha akan biyan buƙatar duniya za a yi komai. To ka aje ba magana addini, ba magana lahira, ba magana a ɗau adamtaka kawai ta aikinta. Ta ba za a yaƙi wannan tunanin ba? Shi yasa ne lamba a cikin Ababil yana nan, ina ji hankalin gwamnati in dai tana son zaman lafiya sai ta yaƙi mu'awiyanci. Dan duk abin da ake nan na wannan takubban na Saudiya mu'awiyanci ne. Daga nan ne aka halatta ran ɗan adam aka mai da shi kiyashi. Kuna jin abin da ɗaya daga baradan Mu'awiya yake faɗa, zai kashe Sayyidina Ammar kawai dan ya ce da Sayyidina Usman na asal. Daga nan ne fa aka halatta jini ya zama arha. Kuma ina jini ke zama arha? Akan gaskiya. Akan ƙarya da san rai ke zama arha. Akan gaskiya baya taɓuwa. To yanzu gashi malamai ne jama'a, malamai ne manya suka yi wannan ƙullin munafincin, ba kama suna, suna ya auka wa Usman. Na faɗi dai waɗanda za a iya faɗa irin su Ibnu Hazmin, Allah ya tsine masa.
Irin su Ibnu Turkumani, Allah ya la'ance shi. Irin su O'o, Allah ya haɗa su gaba ɗaya. Ya afka wa Usman, ya afka Usman. Kuma su fa suka koya wa duniya a zagi manzan Allah, a kuɓutar da wanda ya zagin, a zauna lafiya. Wanda a wannan gabar nake kira, mun samu labari jiya waɗanda suka yi wannan abu a Ƙofar Wambai an kai su kotu, haka ne? To a nan ni abin da nake faɗa zai saba da na duk masu magana gaba ɗaya. Na ji duk masu magana sun dunkula ƙarƙashin a lallaɓa Kirista da manya da masu taimakawa manya, a lallaɓa Kirista. To ni kuma abin da nake zan tambaye su, a lallaɓa su a me? A halatta musu ci gaba da zagin manzon Allah? Ya kamata ba a yi tunanin wannan fa samfur ne mummuna muke bayar da shi. Ba a kyauta ba an ɗau doka a hannu, ba a kyauta ba an ɗau doka a hannu, ba ta gari ne, kaza ne. To amma akwai wani abu ɗaya da suke bari da shi nake zan su tuna, za mu rasa imaninsu fa. Domin me? Ba fa sa faɗan me ya jawo ɗaukar dokar na shi kuma ba laifi ba ne. In laifi ne, me yasa ba a faɗarsa shi kuma? Ya kamata duk munin abin da mai ɗaukar doka a hannu ya yi, in dai da wani abu da ya jawo shi ma a faɗi wannan abin, in dai an yadda mummuna ne. Ba Kirista ba, idan duk gaba ɗayan Najeriya za ta narke ta narke, a halatta wasu zo ƙasar mu suna zaune su dinga zagin manzon Allah. Ya kamata a gaya musu in suna son a zauna lafiya su kame baki. Ai matar da aka yanka an faɗa cewa a Ƙofar Wambai, kasuwar Sheikh Nasir Kabara, a nan take sana'arta, an ba ta shago haya, ana siya ana siya gunta. Me ake so bayan wannan na zaman lafiya da ita? Me ya kai ta? Yana daga cikin sharɗin cinikinta da siye da siyarwarta ta zagi manzon Allah. Ita daidai ta yi da ya zama na yanzu aka dafa mata a haɗa gwamnoni a tafi ba da haƙuri, su ba su haɗo nasu su ba mu haƙurin zagin da ta yi manzon Allah ba, saboda mun nuna tafi manzon Allah yanzu a gun mu, shi yasa yayi arha, ba mai tunanin mu ya ba mu haƙuri abin da ta yi manzon Allah. An tafi kawai a danna Kirista, abin da duk zai faru ya faru. Me yasa ta zagi manzon Allah? Ban zo ga maganar me matsayin wannan yanka da suka yi mata ba, ni ina magana akan matsayin zagin annabi da ta yi. Ya wajaba Kirista su sani annabi ba zai zagu ƙasa ta zauna lafiya ba. Wannan ya wajaba mun furta, duk wani shugaba kafin ya zo ga maganar rarrashin 'yan kudu, ya rarrashi Allah, ya rarrashi manzon Allah, ya rarrashe mu mu 'yan arewa. Dan me ana zaune lafiya ta hari ta dira kan manzon Allah, a nuna musu arhan wannan? Ita din banza, ita din wofi, wace ce ita? Ita din banza, ita din wofi. Wallahi mun yadda duk mu mutu, ba ma a raba Najeriya biyu ba, ta ƙone gaba ɗaya. Ya kamata a nuna wannan. Haka kawai ana zaune ta yi hari kan manzon Allah, sai a koma ana magana Kirista, Kiristan banza. Mu yanzu a cikin mu akwai wanda zai zagi Annabi Isa mu ƙyale shi? Ya wajaba a ba su su naɗa kansu su hau wannan kadamin da suka hau. In dai tayi, ya wajaba su san tayi mummunan abin da mu ma ya wajaba su ba mu haƙuri, gwamnonin su ya wajaba su ba mu haƙuri. Kuma wallahi a hir mutum biyar ɗin nan ture ka gaskiya ne. In abin da suke gudu ya faru a kudu, su kiyayi ran yaran nan guda biyar, zai faru daga arewa. Wallahi lazim, wutar da suke gudun ta faru a arewa, a kudu suke neman su halaka waɗannan yara, to wallahi ninke ninkenta za ta faru a arewa a kansu. Akwai waɗanda idan an taɓa annabi mancewa suke da komai, kabarin magani suke yayi kaɗan. Ba mu zo kan magana ɗaukan doka ba, mu an san mu ba mu taɓa ɗaukar ta ba, amma kuma an san mu akan annabi ba ma raga wa ɗan wata mace kowa. Kuma in ba hakan annabin zai koma hankicin share bajina. Kuma za a dinga a kai wa mahukunta, a kai ba su aka kama wannan tsinan nan bawan in yasa aka kai musu ba, me suka yi kansu? Yana ina yanzu? Ba ya sace shi yana harkarsa ba. Kuma su ake cewa a kaiwa, a kaiwa, me za su In bawan Inyas da in ita Kirista ce, amma shi bawan Inyas ya yarda musulmi ne, a hukunta shi da dokan musulunci. Ko ba wata tarzoma da musulmi zai dan an tsai da dokan musulunci, shi ne ya hana ayi. Na yadda ita ana tsoron Kirista, Kirista za su tada fitina, za su ce a raba Najeriya, a raba ta sai ne. Ba maganan fetur ba ce, feturin banza, ana maganan manzan Allah. Allah ya tsina wa fetur ɗin. Ƙasar da na je kwanan nan muka dawo daga irin ƙasashen da muka je, mu ɗau ƙasa ɗaya, Magarib, ba su da ɗigon fetur, amma suna da ashafa, suna da dala'ilu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai na rantse ba, ga tikiti, ga jirgi, ga hanya a sararin sama. Ka je Magarib, ba ɗigon fetur a Magarib, amma ka zaɓi ƙauyen ƙayau a Magarib, ka je ka kalle da suke rayuwa, tafi rayuwar da ake Abuja a duniyance ba a lahirance ba. Nutsuwa, jin daɗi, ƙwalisa da duk wani abu da ake nema na more rayuwa. Ƙauyen ƙayau a Magarib ba su da ɗigon man fetur. Billahi azim ya fi Abuja. Dan a wannan tafiyar hajj Jabal Alamu mun hau, mun haɗo Jabal Atlasul Mutawassit, a nan ne muhadara wadda ne a Magarib, ko kuma wadda ne a Bani Millal ne a shi, amma mun hau an yi majalisi a can, manyan shugabannin duniya sun yi gabatar da majalisi. Sai da muka yi awa 1.5 muna tafiya akan Jabal Atlasul Mutawassit a motoci, wani gun sai ka rufe ido kamar za a rikito. Amma duk irin 'yan ƙauyukan da labukan da suke zaune a cikin wannan mahaukacin dutse, kilomita 50 ne tudunsa a sama inda za a zuro mutum. Duk ƙauyen da za mu wuce za mu sai mun bi da mamaki muna waiwaye, saboda a wannan cikin duwatsun haka suke bi da wutar lantarki awa 24 a duk waɗannan ƙauyuka. Kuma za ka tadda kwalta a ko'ina. Na gaya wani da muke tare, na ce idan ka ga gun da ya fashe, to mu sa gasa da kai, ka ga kwalta gu ya fashe a kwalta, in za ka kilomita 1000 daga mahudar ranar Magarib zuwa mafaɗarta, in ka ga gun da kwalta ta fashe, mu sa gasa. Ba su da ɗigon fetur. Ku duba namu hanyoyin, muna ta magana araba araba sai ne muka kama annabi Allah da yawa waɗancan zai mana. Wallahi tallahi ƙarshen ta wannan tsiyar ma haɗuwanmu da waɗannan ci. Domin dai ƙauyukan da muka wuce, duk ƙauyen da za mu wuce sai na bar waɗanda suke raka ni da zance, tun da ni na saba da ƙasar ba na wani waiwaya, sun zai suke jin sun ruɗe. Kaga a surkukin nan, ji wannan garin wallahi ya fi Abuja kyau. To magana ba su ga magana ba, sai da muka ƙura dutsen muka je garin inda aka yi taron. In a nan ne wannan garin sai sun kewaye shi ma da tsaro, sai an maka biza za ka shiga. Tunda GRN kuna ganin yadda take zama sai wane da wane. To yaya wannan da za ku ga wannan garin, biza za a tsare a ce sai kayi za ka shiga. Me yasa nake ba ku wannan hikayar? Ba dan ina sha'awar duniya ba ne, ba dan tana ban sha'awa ko ina ganin girmanta ba ne, dan in ba ku misali ne ku daina tsoron maganar raba Najeriya. Ga Sudan na an raba, ku je su tambayi arnan Sudan da aka raba, me ya karu a Sudan ta Kudu banda tsiya da talauci? Suna nan suna nadama raba ta. Waɗannan matsiyatan su ma a raba ku gani, wallahi kashe kansu za su, kamar gaiwa za su cinye junansu, na rantse muku da Allah. Kuma arzikin salatin da muke suke ci. A raba tan sai me? Duk wani ruɗewa ake da gangan ba da dalili ba. Amma mu da muke yawa duniya, muka je ƙasashen da ba su da ɗigon man fetur, suke da manzan Allah, muka ga irin rayuwar da suke yi. Kwanan mu 8, waɗanda aka gayyata daga shehunai na duniya, tsakanin malamai da 'yan rakiyarsu, mun fi mu 1000 wanda suka raka ni sun sani, saboda irin wadatar da Allah ya aje musu. Wallahi duk zaman da za a yi na cin abinci, in aka ce da gwamnatin Najeriya ta shirya wannan, sai an yi dambarwa a majalisa. Duk zama ɗaya, don duk mutum 5 wallahi sai an aje musu rabin rago. Ba za ku iya cinye ko karfata ɗaya ba.
Kuna kallo za a zo a dinga ɗauke shi, sai da ga in mun ga nama gaban mu faɗuwa yake. Ina son ga muku irin arzikin da yake cikin manzon Allah. Ƙasar da take wannan ba ta da ɗigon man fetur. Amma dai ku kuna zuwa irin walimar in gwamnati ta kira, gwamnatin Kano ko ina, kuna ganin yadda ake garau garau, ake kata tana ƙauri. To wallahi al'azimi, duk inda aka aje tire mutum biyar ne, rabin rago. Kuma ni da yake na saba da garin, ni na gaya musu in an kawo sai su ta ci, su ta ci. To ni kuma sai in ci kaɗan, saboda na san al'adarsu. Za a ɗauke wannan daren a aje wani. Adadin farantin da ka ƙirga, adadin daren da za a aje. Duk daro za a ɗauke shi, a ɗauke farantin kai, sai ya zama na ƙasa wankakke ne. In an aje sabo a kai, za ka ɗiba ka zuba. In ka ga faranti biyar, to daro biyar ne. Da ka sai ka san yadda za ka auna cikinka. Al'adarsu ce wannan. In ka ga faranti uku, to daro uku ne. In ka ga faranti huɗu, da ba su aje ƙasa da uku. Haka za a aje farantai biyar. Su kuma ba sa gane sirrin, sai da na gaya musu. Na ce, to kun ga yadda kuke, matsalar ku shine da an kawo, kun ga an kawo rago yana ƙanshi na tashi, ku cika cikin ku. Sai a kawo ga wani can yana dariya, shi ne yake an kawo ce subhanallahi, ina ma wanda aka kawo da farko. Wani ne ya gani yake dariya, ya waiwai yake dariya, saboda shi ta faru kansa. An kawo mana daren gasasshen rago, kuma rago rantsatse, ba irin wannan busassu wanda suka san manzon Allah ya ratsa su, raguna na alfarma. An ɗauke, an kawo daren kaji na alfarma, cinya ɗaya ta ishe ka buɗe baki da sahur. An ɗauke, to kazan ma bata ciwu ba, saboda an zuƙulƙuli ragon da yau an zo da haɗama. Daga Najeriya aka fito, daga Najeriya muka fito. Kuma an ɗauke kazan ma baka iya ci ba, an kuma kawo wani irin kuskus, an wanke shi da kayan ƙanshi, an zuba masa wata irin miya da baka taɓa ganin irin ta ba, an kuma aji. To shine wani a ciki, ba kama suna, ya ce kash, ina ma wannan aka kawo daga farko. Ya ciji yatsa, ciki ya cika, ga kuma abu an kawo. Eh, sai aka kora ana haza mata ullai kana limata. Kuma a ɗauke wannan, a kawo muku ‘ya'yan itace, a kawo daren ‘ya'yan itace. Na ga kun sa hoton daren ‘ya'yan itacen ai. Ku kun gano su ko daga nesa, kun san ni'imar su ba ɗaya take da naku ba. Ko ba ku gani ba hoto? Ba ina ba ku labarin duniya ba ne, ina ba ku labarin manzon Allah ne. Duk me yayi sirrin wannan abu, annabi ne. Ƙasa ce da ba gaurayan ba masu zagin manzon Allah ƙasar. Shi yasa Allah ya saukar da wannan ni'imar. Ba a zagin manzon Allah. Ɗuggo ɗuggo na man fetur babu a wannan ƙasa da muke wannan magana kanta. Sai an ɗauke na biyar ɗin, kuma a kawo kayan zaƙi na shaye-shaye da na taɓa kalashi, kayan alawoyi da abubuwa. Ku gafarce na, ana azumi na bayani, na ana tar wasu na lasan leɓe, amma wannan duk ku sani a cikin karatu yake. In ba fito da wannan ba, mutane ba za su yi na ɗarɗar ba. Ƙaraba ta mu dai sai an zagi annabi mun ba da haƙuri, za a ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalla. Ta watsi, a raba ta, a gaya musu in dai filan ɗinsu don a raba ƙasar nan suke zagin manzala, su ma tsayar da wannan. Mu a yi ƙuri'a za mu jefa musu, ba masu haɗuwa da mai zagin manzala, ba masu a raba ta. Kuma shugabanni su duba Allah, su ji tsoron Allah. Allah yana fitowa ta yadda ba a zato. In talauci kuke gudu, kuke halatta 'yan kudu zage manzala, kuna ba su haƙuri su zage manzala, a ba su haƙuri, a yi ayari, a rarrashe su, a dankara musu kuɗi, a yi musu diya, a kama yara, saboda an taɓa manzan Allah sun yi fushi, a tafi da su za a je a kashe don 'yan kudu su huce. To ina tabbatawa gwamnati cewa ta bi makauniyar hanya. Talauci yanzu za ka fara shi muddin ana wannan. Kuma in duk in Tekun Najeriya za ta zama man fetur da gugar za a dinga sa ɗiba. Allah zai ɗebe ma albarka a ta fatara. Kuma wallahi su yadda da ni, idan suka tsara alfarman manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ubangiji sai ya dinga zubar da arzikin ba daga ma'adanai ba, sai sun dinga zuwa bara gunmu, wallahi alazim. To saboda haka wannan magana ina ta maimaita, ni ban zo kan maganar hukuncin me daidai suka yi da suka yanka ta ba, ni wannan ba shi ba aiki na ba ne, wannan aikin alƙali ne. Amma fa da kawai kama ta suka yanka, mu muna maganar haka kawai suka yi. Ni inda nake magana, dan na ji wancan abin da ta yi ita ba ne maganarsa, ba ne maganarsa. Manyan nan da ake cewa manya, ba wanda ya furta wannan abin. Shi wannan abin wato ba a bakin komai yake ba. To ni inda tambaya ta take kenan, wannan ta tambaya ita ce tambayar da nake wa manya da suke taba yan kudu haƙuri, suke tala'antar yara. Haka kawai yara suka take ta suka yanka, haka kawai yara suka danne ta suka yanka. Inda abin da ta to shi wannan abin aikin banza ne. Shi wannan da aka ta fara yankawa ita da harshenta na rashin mutunci, ba shi da mai kishinsa shi. Duk kiran sallar da muke ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ƙarya muke dawa, za mu iya talla da Muhammadar Rasulullah din akan tire, akan wata ƙarniya, dan tana da dangi masu ƙarfi da za su ɗaure wa san ranta gindi. Duk cikin su har yau ba wanda ya ce mata tur da abin da ta ya jawo wannan abu. Ba mu ji kalmar su ba su ba, kuma wanda a ciki ya ba su shawarar ku ba wa 'yan arewa haƙuri bisa zagin da ta yi wa manzonsu. Kuma abu yana nema ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi har ya kai matsayin da gaba ɗayan mu ma nema muke mu je mu faɗi gaban Kirista muna neman tuba. Ya fa kamata mu yi tunani fa, ya kamata mu yi tunani. To abin da muke kira ga hukuma, ba mu ƙi ba, daidai ne da ita ta kama su, amma duk abin da ake tuhumar su da shi, mun ji an ce laifi iri kaza, laifi iri kaza, laifi iri kaza, to shi ma ba mu ƙi ba. Ita kuma muna son mu ji ita kuma wani laifi ta, me kuma ake tuhumar ta da shi. Dan mun san a shari'ar Bature ana zuwa kabarin mutum ma ɗau kayansa a sa masa akan kabari, ma'ana yayi laifi ana tuhumarsa. To ita ma muna buƙatar mu ji su wani alƙalin za a gurfanar da ita gabansa, ita kuma kan yin kalmar da za ta iya tarwatsa Najeriya ko ta bindige ta duka, ba ranta ita kadai ba. Najeriya za ta iya narkewa dukanta, don mun ga dai akan tsara alfarmar Burutai irin abin da aka yi. Kar fa zaci Burutai ya kai manzon Allah. Idan akan tsara alfarmar Burutai an yi wannan abu, wanda shi ba mu ji an ce zaginsa aka yi ba, ba mu ji an ce dukansa aka yi ba, mu ji kawai ce muka an ce an tsara hanyarsa. Dakarun Burtai suka nuna girmansa a gunsu akan munin tsare mar hanya, za a iya babbake dubban rawuka. To muna son ita kuma wannan da ta tare alfarmar manzo Allah ta hau kanta ta yi sukuwa, ita ma a gurfanar da ita, shari'ar ta tafi tare. Ai ba haka kawai suka yi mata ba, ita laifin da ta yi ba hukunci kai a dokar ƙasa. Mun ji ba za a aiki da ta Allah ba, a dokar ƙasa ne hukuncin wanda ya tsokano fitinar da za ta ƙona ƙasar gaba ɗaya. Akwai wannan a doka ko babu? To wannan cajin muna son a ita ma gurfanar da ita a kotun da za a bi mana wannan hakkin, a tafi da shari'ar gaba ɗaya, a je ƙarshe mu gani akai. Kana mu kuma mu duba mu gani za mu rayu ko ku ƙarshen mu ya zo. Ai a hankali maganan nan su fa sani haɗarin yaran nan ya fi na mataccen, don su laifinsu sun yanka wata kafira da bata san ciwon kanta ba, ita kuma laifinta ta yanka mutuncin manzon Allah da duniya kakaf ta san waye, kakaf ko ta ki ko ta so ko ita cewa. Ta tambayi Papa Roma waye Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai san shi ba.
In haka ake koya musu a coci, Allah ya wadaran coci. In wannan shine addinin Kiristanci, Allah ya tsine mu Kiristanci. Kuma duniya ta sani ba mai kare Kirista irina, kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. Ba mai fitowa ya magana akan Kirista, haƙƙin Kirista, kai har ma alfarmar Kirista. Dan hatta abin da suka yi mana na ba mu mafaka a Habasha, sadda kafiran Makka Larabawa suka tsani manzon Allah, ni nake fitowa ina cewa a jinjina Kirista, a dinga yaban su da wannan abin. Gun su musulunci ya fara guduwa, kuma suka mutunta shi. A sadda Kirista suka cancanci a yabe su, Kirista na kirki irin su Najashi, da Kirista na kirki, har ɗana na sa sunan Kirista, ina da ɗa Bahira, fada ne na coci, kuma ina da ɗa sunansa Bahira. Tafiya ta gaba ɗaya sunan Kirista na sa mata, sunanta Ashabul Kahfi, Kirista ne. Wannan sunan na Ashabul Kahfi na Kirista ne, da shi na kira tafiyata, da sunan Kirista na kira ta, saboda mu musulmin kirki ne da muka san mutuncin Annabi Isa, ba 'yan iskan musulmi ba ne mu. Wannan ba Kirista ba ce, 'yar iska ce, tsinanniya ce. Inda Kirista arziki ce, yadda muke ta nan haba-haba da Annabi Isa da hawariyawa da waliyan Kirista, muke girmama su, muke mutunta su, da haka za ta yi wa manzan Allah. Da haka ba Kirista ba ce, 'yar iska ce. Allah ya tsine mata albarka, Allah ya wulaƙanta ta da ita da duk masu aƙida irin tata, Allah ya tsine mata. Ba muna yaban Kirista ba ne don muna tsoron su. Kun ga yanzu gashi na ɗauro ta da su, ko wance na ɗauro ta da 'yan iskansu, don na kirkinsu har yau suna nan mutanen masu kima a gunmu, don akwai na Allah har yau a cikinsu. Wanda ya rubuta World Islamic Encyclopedia ai Kirista ne, Kirista ne. Ya yi bayani kan ma'aikin Allah, ya yi bayani kan Alƙur'ani, ya ce ya yadda ya tabbata da ire-irensa Kiristan kirki waɗanda suka zaɓi gaskiya kan san rai, ƙur'ani mu'jiza ne. Ƙur'ani mu'jiza ne. Me hujjarsa daga cikin hujjojin da ya faɗa? Ya ce kasa canja shi ya nuna akwai wani abu na tsaron Allah a kansa. Tare da magautan da aka yayyaba littafin da shi, da waye wadda suke da ita fiye da musulmin, amma sun rasa yadda za su yi da littafin. Tare sun fi musulmin wayewa, amma na littafin ya gagara. Sai nuna ba musulmi ne tsaye kansa ba, da su ne waɗanda suke faɗa da littafin sun fi su wayo, sun fi su wayewa. Bai gagara ba sai dan ba musulmi ba ne suke kula da shi. Aka yi faɗa. Suna ce masa Slautary, Rabaran Slautary, abin da ya faɗa ke. Saboda haka irin waɗannan Kiristan mu yaba musu. Kuma idan Kiristan Najeriya haka suke, za mu ce su shigo masallaci su ibada. Muni a tawo fahimtar irin waɗannan Kiristan zan iya cewa su zo nan mu fita su shigo su ibada. Ƙwarai, masu cewa sun yadda manzan Allah gaskiya ne, Ƙur'ani gaskiya ne, za su iya cewa su shigo nan su ibada, dan ba sa cewa Allah uku ne tabbas. To duk Kiristan da ba cewa Allah uku ne, zan iya cewa shigo ya ibada, dan na san guda ɗaya zai bautawa. Saboda haka dole mu ɗaga murya, dole mu magana da babban baki, kuma mu iya da mu wajahar da kira ga manyanmu. Zaman lafiyar ƙasar nan ba a tirsasa waɗannan bayan Allah yake ba. Abin ne bisa gaskiya. Wannan mace ita ta yi wannan abu, ita ta jawo wannan fitina, ba su suka jawo fitina ba, ita ta jawo kanta yanka, ba haka kawai suka yanka ta ba.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari wannan muhimman bayanai kenan wanda Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya gabatar a cikin karatun Muqaddimatul Azifa zama na 80. Nan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48. Mu haɗu a karo na gaba.